Da gaske saboda wannan ziyara da kuka kawo a wannan rana, musamman mutanen da suka zo daga Gwale Local Government, Bunkure Local Government, da kuma shugabanni wanda suka yi maganganu a nan, musamman wanda suka zo daga Plateau. Kuma ina yi wa Alhaji Ado Sule Janawa godiya da ya zo musamman a wannan rana, kuma ya zo da mutane mutum 31 daga Warawa Local Government, wanda za mu karɓe su a yau ɗin nan bayan an gama wannan taro. Bayan farin ciki da jin daɗi na samun karuwa daga wannan ƙaramar hukuma, musamman ma kuma a irin wannan lokaci mawuyaci, domin kowa ya san abin da ya faru jiya 23 ga watan 1 shekara ta 2026, zuwa wannan gida a wannan rana a wannan lokaci abu ne na alfahari, na jin daɗi. Kuma irin wannan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen ci gaba da gwagwarmaya da mu da duka magoya baya a wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Kuna ganin a yau ɗin nan mun samu bakunci daga Filato, kuma da yawa jihohi suna so su zo, mu ne muka ce su yi haƙuri da wannan zuwa domin mu ci gaba da yin abubuwa wanda suka shafi wannan jiha kafin mu buɗe abubuwa na ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka muna godiya ƙwarai. A nan nake cewa abinda ya faru a jiya abu ne na takaici da rashin jin daɗi. Na tabbata duk wanda yake ƙaunar Kwankwaso da Kwankwasiya da NNPP da kuma ma 'yan kishin ƙasa ba su ji daɗi ba. Amma dai alhamdulillahi, tun da wanda suka yi sun cire wannan abu tuntuni, alhamdulillah da ya faru a halin yanzu, domin muna da lokaci da za mu yi gyare-gyare, mu kinkintsa, mu sake yin abin da muka saba yi. Duka abubuwan da suka faru mun taɓa ganin su, mun taɓa jin su, amma dai wannan na musamman ne. Kuma ganin matasa a nan, musamman waɗanda suka yi magana, na san inda mun ba da dama ba kowa ya yi magana, wani ma ba mamaki ya yi fiye da abin da suka. Da yawa waɗanda suke yin wannan abin, dukkaninsu mutane ne wanda suka zo wannan tafiya kamar inda wannan matasa suka zo, tun ba a san su ba aka san su, wanda suke ƙananan hukumomi da wanda suke ward ward da ma wanda suke jiha, dukkaninsu ba su kai darajar waɗanda nake gani nan a gabana ba sanda suka shigo wannan tafiya. Kuma mun sani sai wani ya rasa wani yake samu. Kamar baya mutane da yawa wanda ake tafiya da su Wasu ko tsufa ko rashin lafiya ko rasuwa suka ba da gurbi, wasu suka zo suka shiga. Haka kuma nake ganin a harsashe na, kamar yadda suka samu, to har gaba ta zo wasu da yawa za su rasa, kuma cikin yadda Allah da ku da wanda suka magoya baya can a wajen nan za su samu. Jihar Kano da ma Najeriya ba sa son butulci, kuma shi butulci ko mai yinsa baya so a yi masa. Saboda haka ta wani ɓangare muna ganin Allah ya kawo wata dama da jihar Kano za ta fito da kalarta a lokacin da ya kamata. Ba niyya ta yi wata magana a kan abin da ya faru jiya, amma jiya ina duba waya na ga maganganu iri-iri akan maganar ko cin amana ko butulci da sauran abubuwa iri-iri a cikin waya, social media. Babu wanda ya ɗauki hankali na kamar wani wanda ya posting yake cewa a yi declaring 23 ga watan na kowace shekara a matsayin butulci na duniya da baki. Saboda haka a matsayina na shugaba na wannan tafiya, jagora, wasu ba su ce ba dubu, nake cewa ina goyon bayan wannan ya tsayar da wannan rana 23 ga watan 1 a matsayin butulci, ranar butulci ta duniya ga baki ɗaya, wanda duk wanda rana ta zo za mu yi tsare-tsare da yi bukunkuna na wannan rana domin waɗanda abin ya shafa da kuma waɗanda ma ba mamaki nan gaba su yi abin da yake butulci, ya kamata duniya ta san su gaba ɗaya. Akwai mutane guda uku, zan ba ku sunansu. In an tashi yin bikin, ko muna nan ko mun yi gaba, lalle a sa hotonsu su uku, duniya ta gansu ta san su. Kuma wannan muna yi ne domin tarihi, mutane su san cewar yin wannan abu ba shi da alheri, kuma idan mutum ya yi to akwai abubuwan da za su biyo baya. Sauran magana za mu yi magana da ku nan gaba in Allah ya ba mu. Amma a nan nake son in jawo hankalinku da cewa akwai mutane da yawa wanda suke sa sunayensu a cikin wancan tsari, wanda wasu masu nemi izini mun ce su ci gaba. Amma a wanda muka sa gaba yanzu, tun da wancan an wuce, wani sabon feji ne. Abin da muke yanzu shine duk wanda yake son ya sauka, kamar wasu wanda suka sauka jiya, wannan babu da wani abin da za mu ce. Wanda yake son kuma ya zauna, wannan wani abu ne daban, kuma dai mun sani akwai gurin mahaɗa da yawa. Kuma ina jawo hankalin duka al'umma, musamman masu zakalkalewa a wancan ɓangare, to su duba tarihi su gani waɗansu da suka yi wannan zakalkalewar A yanzu ɗin nan suna da na sani, domin wasu da yawa suna so su dawo, zunubinsu ya yi yawa. Waɗansu dama ba wani laifi suka yi ba, wata rigimar ma ta gida ce, kamar Ado Jalawa. Yin rigimarsa da ya yi ba ya yi da mu ba ne, rigima ce ta takara a wancan lokacin. Yake ganin kamar mu muna goyon bayan wani guri, watakila bai san a wannan lokaci wanda muke goyon baya ba. Amma dai haka abin ya zo cikin yarda Allah ya tafi. Yau shekara da shekaru, ban san shekara nawa ba ce tun da aka yi wannan rigima. Ina Ado, wace shekara ce ne? Amma magana da ita ce, gashi yanzu ya kure a raka, ya zo da al'ummarsa gabaki ne cif daga Warawa Local Government. Kuma su na san irin ƙoƙarinsa, na san irin aikinsa da sauran abubuwan da suka faru a wannan lokaci. Ina kira ga dukkanin al'umma, musamman waɗanda wani dalili ya sa suka bar wannan tafiya, to ga dama ta zo yadda jama'a za su dawo, domin kamar inda ya faɗa da kansa, duk wanda ya bar wannan tafiya, musamman ma wanda ya ɗan kwana biyu a cikinta, to duk yadda ya shiga a duniya, babu wata guri da wani guri da zai shiga wanda zai ga irin siyasa inda za a girmama ka, a mutunta ka kamar wannan tafiya ta. Saboda haka ne muke kira ga dukkanin yan uwanmu da abokan arzika, musamman wanda wani abu ya sa suka bar wannan tafiya, kullum ƙofar mu a buɗe take. Kuma musamman matasa, matasa, ga dama ta sake samuwa ta musamman, ku bi ta hannun shugabanni a ƙananan hukumomi da ward ward a ci gaba da rijista, musamman kuma ƙungiyoyi da muke da su daban-daban a wannan jiha da su je su yi rijista a wajen shugabannin jam'iyya kamar inda aka saba. Yau ɗin nan aka rantsar da caretaker, domin a baya uwar jam'iyya ta ƙasa ta rusa shugabanci na jam'iyya ta jihar Kano gabaki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Yanzu an sa caretaker na jiha, za su yi na local government, kuma za su yi caretaker ɗin ta dukkanin ward ward da muke da su. Saboda haka muna fatan kowa zai je ci gaba da ƙoƙari, ci gaba da magana da jawo hankalin dukkanin mutanen da abin ya shafa. Muna addu'a yadda muka zo nan lafiya, Allah ya kai ku ya kai mu gida lafiya. Jama'a, salamu.